Tour operators sun zo da kamfaninsu wanda suke son yi musu service, shine ainihin Rawaf Mina, shi zai ɗauki nauyin kula da alhazansu. Akwai service provider wanda zai kula mana da VIP, su ne dai wannan Rawaf Mina. To waɗannan kamfanoni guda biyu da na ambata, wannan na tour operators, wannan kuma na ainihin wato VIP, to waɗannan su za su yi aikinsu daban, waɗannan kuma za su yi aikinsu daban. So kowanne an ba shi aikinsa. Za mu sa ido, za mu sa duk tunaninmu mu tabbata an ba wa alhajin Najeriya sabis ɗin da ya kamata, an ba shi hidimar da ya kamata a yi masa. Duk abin da zai ainihin wato kawo cikas ko ya kuma ya raunana abin da ya kamata alhajin Najeriya ya samu, to wannan ne za mu zo mu ga cewa lalle ba mu yi sakaci hakan ta riga ta faru ba. Wannan shine kurin abin da za mu sa a gaba, kuma ku yi mana addu'a Allah ya sa hajin Najeriya, wato aikin hajin bana, ya fi na kowanne shekara ma kyau insha Allah. Eh to inda mun saba ga su, kuna iya ƙara neman jawabi da gare su. Babu wata ƙa'ida da muka saba, babu kuma wani kwangila da muka soke. Shi yasa muka gayyato su zo, idan akwai inda muka soke su yi wa jama'a bayani. Eh, da mun soke, kaga inda mun soke a da, ai da yanzu wata sabuwar kwangila za a rubuta. Zo da observation ɗinsu, suna ganin ya za a yi mu ɗauki, ba za a ba su 95% ba, suna ganin kamar ko wani guri za a ɗauki sauran abin da ɗin a kai. Shine muka zo aka rubuta cewa a'a, ga abin da zai faru. To wannan labarai duk da aka bayar, mu ma haka muka ji su, kuma haka muka gan su. Dan haka nan babu wani magana ta cewa an soke, kuma ga sunan a kusa da ku, kuna iya musu ƙarin bayani. Mu dai ba mu san mun soke kowace kwangila ba, ba mu soke ba, kuma ba zuwa yanzu abin da muka yi yana kan ƙa'ida, yana kan tsarin da dama mun riga mun sa masa hannu. Wato duk wani sauƙi da za a samu, mun yi projecting ɗin akan za mu samu canji akan dala naira 1,600. To inda Allah zai sa naira nan, dalar nan ta dawo naira ɗari ɗari, to abin da ya ragu ɗin nan za a mayar da alhazai kuɗin su. Kuma 'yan Najeriya shaida ne, idan an samu wani kuɗi da ya kamata a mayar da alhazai kuɗin su, ana mayar musu. To in wannan karan ma an samu sauƙi, yanzu kaga da can misali CBN suna cajar mu 2%, duk kuɗin da alhaji ya saka a cikin bankin CBN sai sun caji 2%. To amma sakamakon ƙoƙari da muke na abin nan, mun roƙi a ɗage mana wannan 2% ɗin, kar a caje su, domin alhajin ya samu rage. To ba su iya rage mana wannan ba, amma dai sun rage mana 0.5.